Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, gaggawa ne kawai, amma lokacin mutuwa yana zuwa. Gaggawa ne, wala Allah kuma Allah yana ce a Suratul Nur: "La tahsabuhu sharran lakum, bal huwa khairul lakum." Kar ku yi zaton ya zama sharri gare ku, amma dai alkhairi ne. Don haka an tunatar da ni cewa fa ina mutuwa fa komi ta daɗe. Saboda haka dai ina ba ku haƙuri a matsayin ku na 'yan jarida da masoya.
Kuka ji labarin mutuwanmu, ku yi mana addu'a, ku roƙi Allah ya karɓi ayyukanmu. Ba mu da matsala yanzu a duniya wadda ta wuce ƙaƙa za mu mutu. Na biyu, Allah ya karɓa ko bai karɓa ba, wallahi wallahi ba mu sani ba, amma yana yiwa addu'o'inku su taimaka Allah ya yahi zunubanmu, ya karɓi ayyukanmu. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala
Tsohon kabari da sabon kabari, watsacciyar gawa da sabuwar gawa, duka an turo ta fito bisa ƙasa domin shari'a ta Ubangiji.
Ya ayyatuhal izaman baliya, ya ƙasusuwa da suka nunnuge, inna Allah ya amurukum jami'an.
La ilaha illallah.
Ya Allah, ya Allah.
Fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa inna al-jannata hiya al-ma'wa. Wallahi, fa amma man khafa maqama rabbih, amma wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban Ubangijin shi yau har kiyama, wa naha nafsa anil hawa, ya hana rayuwar shi bin ra'ayi da son zuciya, fa innal jannata hiya ma'awa. Allah ya ce ya mishi alƙawali aljanna ita ce makomashi. Wa amma man bakhila wa stagana wa kazzaba bil husna fa sanuyassiruhu lil
بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى.